Gaskiya ne.
Yau kana da shugabanci, wani jagora ne, gwamna ne, ya yi mulki a Najeriya. Wata rana sai muna tare da shi haka, sai yake ce min, "Malam Abubakar, da Allah ku riƙa haƙuri da ni inda aka ga na yi ba daidai ba."
Haka. Ba daidai ba, eh.
Ka gane? Ya ce wani lokaci, ya ce, "Zo Malam Abubakar in tambaye ka, mutum dubu nawa ya kwana a kaina?"
Gaskiya ne.
Idan kana riƙe da jiha me yanzu kamar ka ɗauka jiha mai local government 23, to sai ka ce to mutanen jihar su miliyan nawa ne?
Da uku. Gaskiya ne.
To mutum, to a cikin mutanen ma za ka raba su kashi biyu ko uku.
Biyu.
To kashi na farko, wayannan ka ɗauke su masoyanka ne. To su ba masoyanka ma fa, su tsaye suke a kanka, kowa na neman galaba a kanka.
A kanka.
Shi ba shari yake nufi yake nufi ka da shi ba, amma yana so ya zama minal muqarrabina.
Na fahimta.
Ka gane ko?
Eh, shi ma yana so ka ja shi.
Ka ja shi kusa ya samu mukami, in dan kwangila dan kasuwa ne ya samu kwangila.
Ka ja shi kusa. In kasuwa ya samu kwangila.
Wani kuma yan fada ne a ce su ne mukarrabai, suka cewa a yi, suka cewa a bari.
Muƙarrabai. Cewa a bari.
Ka gane?
Don su samu wani abu, eh.
Ka kenan. To wannan kowane jagora yana da irin waɗannan mutane.
Yana da irin waɗannan ɓangaren ma masoya.
Bangaren masoya kenan. To a masoyan fa tsaye suke a kanka, in ka gane ka gane, in baka gane ba ka gane yanzu.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, akwai wanda ba sa son ka.
Haka ne.
Eh, akwai wanda ba sa son ka. Kuma wani marasa wanda ba sa son kan masu ma kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda ake ce musu khalilun makirun, wanda in ba Allah ya maka agaji ba za ka taɓa ganewa ba.
Gashi yana kusa da kai.
Amma a masoyi kake ganin shi kai, amma wallahi makiyinka ne.
Kake kallon shi amma maƙiyi ne.
Wanda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin mafi girman addu'ar da annabi yake yi, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani in hasanatan in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan adha'aha.
Subhanallah. Satan. Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina neman tsarin ka ya Rabb, ya Ubangiji na, min khalilin makir.
Shi ma ya kai a nemi tsari da shi.
Masoyi ne amma kuma makiyinka ne.
Haka ne.
Kuma yana za ka gane shi wanda ya ake gane masoyi maki, yadda za ka gane shi annabi ya bayani a gaba sai ce in ra'a hasnatan da fana, duk da kai kirki kai abin alkhairi sai ba zai ga kowa ba, ba zai faɗa ba.
Sai ya rufe. Ba zai faɗa ba.
Amma duk da aka samu akasi kai kuskure kai ba daidai ba, sai ci kaji mutum banzan nan fa kaza.
Sai ya fito da aibi.
Eh, dama mun gaya mashi ya haƙi kaza, sai ta maganganu ya ta ƙoƙari, amma ya ƙi ya da alkhairi.
Amma
To in kana so ka gane wane masoyin wane ne, duk wanda bai saba kawo maka labarin alkhairin mutum ba, sai dai labarin sharri ke kawo maka, to in ya zo ya kawo maka labarin sharri ka lura.
mutum ba. Allahu akbar.
Duk mutumin da bai saba kawo maka labarin alkhairi na wani ba, to ranar duk ya zo maka da labarin sharrinsa, to ka tsaya ka lura.
Ba. Ka tsaya ka natsu.
Ka tsaya ka lura. Amma idan ya saba zuwa ce maka gaskiya wani ai gaskiya mutumin kirki ne, bawan Allah kaza, to wani lokaci ya ce maka wayo ikon Allah masoyin nan na wallahi ya zo samu tuntuɓe na rayuwa. To dama ai dole ka yi laifi, dole ka yi kuskure, ka gane? To wannan ana dubawa, ana dubawa.
Gaskiya. Eh.
Amma in ya zama to kullum ka zo ka faɗi sharrin mutum, sharrin mutum, to za a gima wa akan ka idan ba zaton alkhairi da adalci daga gare ka. To annabi ya neman tsari da irin wannan min khalilin makirun ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, ya kullace ka a zuciya.
Tsari daga wannan. Ma. Idon shi na kallon ka.
Eh, ba wa idan suna kallon ka kuma ba zuciyarsa kuma ya kullace ka a cikin rashi, ya sa maka ido sannan kuma ya kullace ka a cikin ransa.
Kallon ka zuciyarsa. Zuciya a cikin zuciya. Subhanallah.
Shine khalilun makirun. A cikin maƙiyanka ma akwai wannan, su kuma wayannan suna kusa da masoya ne, amma kuma in ba taimakon Allah da addu'a ba, wallahi tallahi su ne za su gama da kai. Wayanda ke gama da mutum su ne khalilun makirun.
Gaskiya.
Khalilun makirun su ke gama da mutum. Mutum kana tare da shi kana ganin, me yasa annabi ya ce ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, ka ji tsoron sharrin mutumin da ka fi kyautatawa zuwa gare shi.
Ne gaskiya ne. Shi.
Ya san sirrinka, ya san komai naka, ya san kazanka.
Sun ya san
In ya shirya maka abu kawai sai dai kawai Allah ya kare ka. Me yasa annabi ke neman tsarin Allah daga masoyi maƙiyi?
Gaskiya.
To in ka duba ya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane jagorori su lura akwai wannan. Sannan akwai maƙiyansu wanda shi fa malam bai ƙi ka mutu ba, babu magana, bai burin ka nasara.
Shi maƙiya mutu ba.
Kullum bai kullum jafa'i suna nan su ma da irin kalan mugun tanadin da suke yi zuwa ga shugaba. Sai ce to Malam Abubakar yanzu irin waɗannan mutane adadin mutum dubu nawa suka kwana a kaina. Ya ce dole ne wani lokaci a ga muna yin ba daidai ba.
Subhanallah.
Dole ne a gansu suna yin ba daidai ba.
Tun daga ƙalubalen da ke gabansu.
Ga ƙalubalen da ke gabansu.
Ya ce sai ya buga misali, sai ya ce yanzu misali muna zaune, Malam Bakar, muna magana, sai in bigi tebur haka daram. Ya ce to me ya teburin yi?
Na buge shi.
Da na buge shi.
Kuma haka ne.
Ka gani? Babu dalili kawai. A to irin wannan abubuwa suna nan, sai an riƙa yi masu, ana bin su da addu'o'i, su ma kansu kuma suna yin addu'o'i, suna yin sadaka.
Sallah.
To wannan da wannan ne Allah yake taimakon su, yake kuma kare su. To shawar da muke ba da, idan kana jagora, ka yi ƙoƙari tanadinka ya haɗe ƙalubalenka. Kana ganewa?
Ina fahimta.
Yanzu sai muna magana ne akan yanzu misali kana jagora, idan kasan nan misali jagororin musa neman taimakon Allah, me yasa ba za su yi koyi da wanda suka gabace su ba?
Gaskiya ne.
Akwai wanda sun yi nasara mana, sun gagara, sun samu galaba, sun samu rinjaye, kuma sun ba alkhairi, duk da an ce ba kasafai ake kara da mulki lafiya ba. To ai ka gane, idan kuma Allah bai nufin alheri da shugaba, sai baka wazirai ba na alkhairi ba. In ka manta abu, ba za su tuna maka ba, kuma in ka tuna ba za su karfafe ka ba. Wancan su kuma na kwaran, idan ka manta za su tuna maka, in kuma ka tuna za su karfafe ka. Ce subhanallah, mun manta fa mun ce za mu yi kaza, gaskiya barin kai da sa wallahi na so in yi magana, ni ba sama me ya ɗaukar ma hankali na ta gaskiya na kai dai ai darajar ka ce ai wannan abu, su karfafe ka. Amma ba kana ka ce to ai haka ba ku kuma magana ba, mun ce za mu yi kaza, su ai kai baka da ganiya ne, wallahi talla kana ta wahalar suwa ne, bayan sai su ruguza kama a kawo nan ne kalilun makirin za su shigo ke da ka gane, sai a ruguza ka a ce ma kai ne wahalalle, kana ta wahala da mutanen nan, sai zagin ka suke, sai kaza suke, ko zagin ka ake yi alkhairin ban.